Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa ba'd, in uwa masu kallon mu, ina bana gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan gidan TV namu mai albarka, Africa TV 3, a wannan shiri namu na mu gudu tare mu tsira tare. Kamar yadda muka sani, shiri ne da ke tattaunawa dangane da abin da ya shafi abin da Allah subhanahu wa ta'ala bai so ɗan adam ya aikata, ko kuma wani abin da zai iya gadarwa da ɗan adam narkon azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka muke ɗauko ɗaya daga cikin waɗannan zunubai mu tattauna a kansu, mu tunatar da junanmu a kai, ba don komai ba sai don mu gudu tare mu tsira tare, sai don mu san sharri mu guje wa sharri, ba wai don mu san sharri mu aikata sharri ba. To a yau ma insha Allahu shirinmu ya ɗauko wani babban zunubi wanda za mu tunatar da kanmu a shi don mu guji wannan zunubi, kar mu faɗa cikinsa. Wannan zunubi kuwa wani ɗabi'a ne wanda shi ne sanadiyyar da ya sa shaiɗan ya fita daga gidan aljanna. Ba komai ba kuwa shine girman kai da jin nafi wane. Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicci 'yan adam gaba ɗaya ya gwada mana cewa ya yi su ne yanki-yanki, ƙabilu-ƙabilu, ba don komai ba sai don me? Sai don su san juna. Amma kuma sai gwada mana akwai wani abu ɗaya da yake sanyawa ya zanto fifiko tsakaninsu, sai ce inna akramakum indallahi atqakum. To da wannan ne kawai Allah yake fifita wani ɗan adam akan wani ɗan adam. Amma in ba wannan ba, babu wani abin da mutum zai iya ɗaga hanci sama ya ce ya fi wani, matuƙar ba taƙawa ba ne da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. To duk wanda yake da wannan ɗabi'a ta girman kai da jiji da kai da ganin cewa ya fi kowa, to lallai Allah subhanahu wa ta'ala ya ja kunne akan wannan ɗabi'a, sannan kuma ya tattali ainihin azaba ga mai irin wannan, domin yana munaza'ar Allah subhanahu wa ta'ala ne, yana jayayya ne da Allah subhanahu wa ta'ala cikin wata sifa daga cikin sifofin Allah subhanahu wa ta'ala. Domin Allah shine aljabbar, maɗaukaki, mai girma, mai kuma sawa, mai tilastawa a yi. To lokacin da ɗan adam ya ɗauki wannan mayafin ya yafa wa kansa, to yana munaza'a, yana jayayya ne da Allah subhanahu wa ta'ala. To kuma Allah subhanahu wa ta'ala ba zai ƙyale shi ba. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa don zaburarwa da kuma hana mu yin girman kai, Allah subhanahu wa ta'ala ya kaito mana ƙissar Annabi Musa ta yadda yake neman tsari da wannan ɗabi'a. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa qala Musa inni uthtu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab. Annabi Musa yake cewa ainihin ta yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu hikaya cewa lallai inni uthtu bi rabbi wa rabbikum, lallai ina neman tsari a wurin Ubangiji na da Ubangijinku daga wa min kulli mutakabbirin, daga dukkan wani mai girman kai. Wannan Fir'auna kenan da kuma masu irin siffarsa. Shi wannan mai girman kan la yu'minu bi yawmil hisab, kuma girman kan shi ya hana shi imani da ranar tashin alkiyama, ranar da za a masa hisabi. To kaga Annabi Musa ya gwada cewa girman kai ba ɗabi'a ba ce mai kyau, shi isa ya nemi tsarin Allah subhanahu wa ta'ala daga wannan. Sannan lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni da yi wa Annabi Adamu sujjada, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Sai dai Allah ya yi umarni ga mala'iku su yi sujjada, sai suka yi sujjada gaba ɗaya illa iblisa aba wastakbar, ya ƙi, sannan kuma ya girman kai. Kaga girman kai ainihin ɗabi'a ce ta shaiɗan.
Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu yi. Sannan kuma ya gwada mana girman kai shine, in kana so ka gane mutum mai girman kai, girman kai shine batrul haqqi wa ghamtin nas. Ƙin gaskiya da yawan mutane kallon raini. Ka riƙa kallon kafi kowa, sannan a gaya maka ka ƙi karɓa, a gaya maka gaskiya ka ƙi karɓa, to a nan gurin mutum ya zama mai girman kai. Allah subhanahu wata'ala ya kiyashe mu daga wannan ɗabi'a, ɗabi'ar shaiɗan, wanda ita ta yi sanadiyyar koran shi daga gidan aljanna. Sannan kuma ainihin ita take sanya sanadiyyan hallakar da wasu al'ummai da dama dangane da irin wannan ɗabi'a da suke aiwatarwa. Allah ka ba mu ikon kasancewa masu sauƙin hali, masu sassauci. Allah kar ka sa mu cikin masu girman kai da kuma yi wa mutane kallon raini. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.